Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan kamfani namu na A&S Properties Kano, muna gabatar muku da katafaren tallan wannan fili, wato ko kango da yake a nan ainihin Sharaɗa Phase 1. Wannan kango yana cikin layout ɗin da yake a nan ta kafin ka kai wannan ɗin Ɗan Agundi, yana nan a daidai a bayan Hisba, layin da yake bayan Hisba. Kamar yadda kuke gani, ga motoci da mashina can suna wucewa. Nan ainihin shine babban titin Sharaɗa Main Road da ya taso daga Ɗan Agundi. Yadda location ɗin unguwar take, yadda location ɗin yake, ainihin cikin layout ne wanda yake kusa da titi. Za a iya yin gida ko kuma a yi residential place ko kuma a yi commercial place mai kyau a gurin. Ga yadda yake. Bari mu shiga. Bari mu shiga mu ga yadda yake. Ga gate ɗin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuke gani, nan mun shigo cikinsa. Fuloti ne wanda yake gaba da baya, kamar yadda kuke ganin cikinsa a haka nan. Can bayan ma shi ma kamar yadda nan yake, girmansa, size ɗinsa ɗaya da nan da wancan. So wancan ma ya fi wannan ma ko? Eh, wancan ya fi wannan. Kun ga yadda yake, kun ga yadda wurin yake, ga yadda wurin yake cikin wurin. Guri ne ƙato gungamemen guri wanda yake a cikin nan layout na phase 1. Yawwa, ga yadda yake, ga yadda wurin yake. Yawwa, ga yadda wurin yake. Yadda wurin yake. Wannan ƙofar nan da kuke ganin ta, to shine ɗayan. Ɗayan shi kuma ya fi girman, ya fi wannan girma. Ya fi wannan, amma ga ƙofar can yadda ake shiga ɗayan. So za mu koma, babu key ɗin wannan ƙofar ne, za mu koma mu zagayo ta baya sai mu ɗauko shi shi ma. Muka ɗauko shi sai mu haɗa shi gaba ɗaya. Saboda haka kun ga yadda wurin yake. Guri ne ƙato wangameme, commercial place, zai iya zama a yi kasuwanci ko kuma ya zama residential. Ƙaton dai guri ne gashi. Kuma menene dai wanda zai siya shi ya san me zai. Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi, ya datar da mu. Yawwa.